Sarkin Bauchi Yakubu bisa asali da kuma tsatso mutane ne waɗanda suka fito daga kudancin tafkin Chadi. Kakannin kakanninsa sun taso daga wannan yanki inda suka yi kudu. Bayan an haife shi a wani gari da ake ce masa Turum a nan Bauchi, sai ya zamanto ya shiga karatu na addinin Musulunci. Bayan ya yi karatu a wajen wasu malamai a nan, sai kuma ya tafi can Degel, ƙasar Sakkwato, lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo yana kan shuhura, yana ba da ilimi, yana da almajirai. Bayan ya yi karatu sai ya zamanto Allah Ubangiji ya bashi sani. Da ya zamanto yana da sani, sai ya zamanto makusanci sosai kama ga Sheikh Usman Dan Fodiyo. Bayan nan aka shiga jihadi na Sheikh Usman Dan Fodiyo 1804, wanda kuma Yakubun Bauchi yana daga cikin manyan jarumai na wannan zamani. Manyan jarumai na gaba-gaba a ainihin wato cikin dakarun Shehu Usman Dan Fodiyo. To daga nan tarihi ya nuna Yakubun Bauchi ya samu labarin rasuwar mahaifinsa, wato Daɗi, wanda ya baro shi a can Turwon da Bauchi. Saboda haka sai ya taho gida domin ya zo ya ga ainihin wato kushewar mahaifinsa da kuma jajantawa da abu dai kamar yadda yake al'adarmu da addininmu da musulunci. To bayan da ya zo gida ya tarar da 'yan uwansa, aka nuna masa kushewar mahaifinsa, sai kuma ya yi niyyar komawa gun Shehu Usman Dan Fodiyo. To a lokacin da ya koma sai ya tarar a daidai wannan lokaci Shehu Usman Dan Fodiyo yana rabawa ainihin almajiransa tutoci da zimmar yada addinin musulunci. Saboda haka shi ma a wannan lokaci sai aka ba shi wannan tuta a 1807, aka ce ya dawo wurin al'ummarsa ya jaddada addinin musulunci. Lokacin da Malam Yakubu ya dawo, maimakon ya zauna a Turwon, sai ya koma can kudu da Turwon, ya koma gurbin wani dutse ya je ya zauna. Wannan dutsen tarihi ya nuna cewa ya tarar da wani mutum a wurin, ana ce masa Baushe, wanda ana jin cewa daga wannan sunan Baushe ɗin aka samu sunan Bauchi. Daga nan ya fara kira yana neman mutane da su shiga addinin musulunci, a jaddada musulunci da sauransu. Sannan a hankali al'umma suka zo suka zauna a gurbin nan da ya zauna, wanda shi ne garin Bauchi a yanzu. Amma ba bisa gado ya zama sarkin Bauchi ba. Shi ya kafa garin Bauchi saboda kira na addinin musulunci, mutane suka zo suka zazzauna har aka tada gari, wanda kuma a yau har ya haɗe da ainihin garin Tirwun ɗin da mutanensa suka fara zama, iyayensa da kakanninsa suka zauna. Kuma shi ne sarkin da ya fi kowane sarki daɗewa a sarautar Bauchi.